Babban ɗaga jarumi Adam A. Zango ya zama mawaƙin hip hop tun a shekarar 2018 a watan Afrilu. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu ne MD TV Hausa. Babban ɗan fitaccen jarumi Adam A. Zango mai suna Ali Haidar Zango ya fara waƙar hip hop tun a shekarar 2018 a wani wata na Afrilu, kuma za a dinga masa laƙabi da Starboy ne. Ali wanda aka fi sani da suna Haidar da kansa ne ya bayyana hakan a shafinsa na Instagram da ya sanar da mabiyansa cewa waƙoƙinsa guda biyu suna nan fitowa da sunan Godiya da kuma Rayuwa, duk dai a wannan shekarar ta 2018. Ya kuma tura da sako inda ya bayyana cewa mahaifinsa ne ya gano basirar da Allah ya bashi. Haidar ya sha albashin ba zai ba mahaifin nasa kunya ba a wannan aiki da ke gabansa. Mujallar fim ta gane cewa an kammala shirye-shiryen ɗaukar bidiyon wani ɓangare na waƙoƙin matashin mawaƙin, amma dai har yanzu ba a saki bidiyoyin ba. Hakan yasa muka ɗaukar muku labarin da akalla yanzu kai shekara 2 domin tunatar da ku cewar waƙoƙin Ali Haidar Zango suna nan fitowa gare ku. Masoyin jarumi Adam A. Zango, kuna soyayya ga ɗansa wato Ali Haidar Zango. A dai ita wannan shekarar ta bidiyo 18, babansa ya aika da wani guntun bidiyon waƙar Haidar ɗin a shafinsa na Instagram wanda bata wuce minti 1 kacal ba. A tattaunawarsa da mujallar Adam A. Zango ya bayyana cewa ya zuwa yanzu ba a kammala aikin bidiyon waƙoƙin guda biyu ba, amma da zarar an gama za a sake su baki ɗaya na gani da kuma na saurare. Mutane dama dai suna nan suna zira ido domin su ga yadda fitaccen jarumin zai kasance idan ya girma. Kasancewar tun dai an san makomar 'ya'yan wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu da Sani Danja, wanda kowa san 'ya'yansu sun daɗe da fara fitowa a cikin fina-finan Hausa. Wasu sun riƙa hasashen inda ɗan gidan Zango zai karkata, shin mawaƙi ko makaɗi zai zama idan ya girma, ko kuwa shi ma jarumi zama kamar yadda sauran 'ya'yan jarumai suka zama jarumai su ma. Sai dai shi Haidar an ga canza layin da ya bayyanar da kansa a matsayin mawaƙi. Ana ganin hakan ba abin mamaki ba ne kasance baban nasa shi ma fitaccen mawaƙi ne. Tun da farko Adam A. Zango da kanshi ya tura hotunan Haidar a Instagram da ya gabatar da shi ga mabiyan shafinsa su sama da 567,000. Haka kuma yi wa yaran addu'ar fatan alkhairi. Ɗimbin yaran Zango ɗin irin su Maryam Gidado sun kafa hotunan na Haidar sun wallafa a nasu shafukan na social media. Haka kuma an buɗe yaran shafi nasa da kansa a Instagram a na 5 ga watan Afrilun shekarar 2018, wanda a cikin kwana 5 kaɗai har ya samu mabiya mutum 27,400. Tun bayan rasuwar matashin mawaƙin hip hop Amir Isa Hassan, wanda aka fi sani da Lil Amir, an riƙa samun bayanan yara ƙanana waɗanda suka bazama cikin waƙoƙin na Ingausa. Yanzu haka dai an sami 'ya'yan 'yan fim guda biyu waɗanda suke hip hop, wato Santiwa Shaban da Ali Haidar Zango. Wani abin la'akari kuma shine dukkan yaran kowane ana musu lakabi da wani suna kamar yadda al'adar hip hop take, a yayin da ake kiran Santiwa Shaban da Free Boy, shi kuma Haidar lakabinsa shine Star Boy. Domin kasancewa da shirin kai daga masana'antar Kani, ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, MDTV Hausa ta ku ci.